Ɗan kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba ɗaya a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya, a kayayyakin Towa Power kaɗai nake gama sari na.
Kwarai da gaske, da kayan Towa Power kaɗai nika iya samu abokanan kasuwanci na farin ciki.
Ai ni tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Power ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Power, a kwana 3 sai in ci caja guda 5, amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba.
Kwarai da gaske, muna samar muku da kayayyakin Towa Power ne ta hanyar kwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke ƙasar China.
Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Power suka yi a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 123456 a Wunti Market da ke garin Bauchi.
Mun samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagon mu a wannan babbar kasuwar Civil Ultra Modern Market Kano, shop number 19.
Sannan muna da shagon lamba 3 Boro House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran, har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye za ku iya kira mu da wannan lambobin kamar haka.
Kayan Towa Power
su ne kaya mafi inganci.
Daga kamfanin Ramaniya Communication.
A yi kasuwanci cikin aminci.
Ku yi haƙuri na shigo ba tare da na yi sallama ba. Demba, ina so ka sani duk abin da kuke shiryawa da kai da mai gidanka a garin nan, ina sane da shi. Har da mako shirin auren da kake so kai tsakaninka da Salma.
Aure kuma, Adam?
Ki min shiru. Da wannan sabon mijin naki nake.
Mijina kuma, Adam? Ba wani maganar soyayya.
Ki min shiru ba.
Ni kamara, Adam.
Adam! Na rantse idan ka sake marinta sai na maka abin da har ka mutu ba za ka taɓa mantawa ba. Kar ka kasa wannan uniform ɗin. Dama can na daɗe ina jin haushinka. Yanzu nan zan gwada maka yadda saurayi yake kare darajar ƴa mace. Zan gwada maka yadda saurayi yake kare darajar abin da yake ƙauna.
Allah, ku daina faɗan nan.
Ke ko me kawo ki nan?
Dabba da kai faɗa da shi, ka ɗauko shi ka kawo shi nan gurin. Shi ne muka zo cire shi a hukumance, ni da Alhaji.
Ki har kin san doka? Kin san me ake nufi da doka? Kin zubar da mutuncin aikin da kike yi na barista. Da kin san me ake nufi da doka, da baki zo kin mara ma mutane irin su Alhaji Zanna mugaye azzalumai har ma ki ciro shi daga prison ba. Har ma kina maganan kin zo nan ki zo ki ciro shi da shi da babban yaron sa Demba. Tir da ke wallahi.
Ni ko na san doka, domin in kana da wannan, shi kenan.
Alhaji kenan, kwana biyu. A shahar ka zo ka ciro babban ɗanka Demba.
Adam kenan. Ina maka murnar zaman ka ɗan sanda. Amma abin da nake so ka sani, babu abin da ka isa ka mun a garin nan dan manyan garin nan suna tare da ni.
Alhaji kenan. Wannan kuma kai shafa. Amma na mai tabbatar maka sai dai idan baka yi laifi ba. Kana laifi wallahi sai na kama ka kuma sai na mai da ka gidan yari.
Haka kace? To shikenan, mu zuba mu gani ni da kai. Adam, ina so in faɗa maka wani abin da baka sani ba. Ni ne na yi sanadiyyar mutuwar matarka Amina. Bayan na gallaza mata azaba, na sa ka aure ta, sannan na sa ka sake ta, sannan na sa aka kashe ta. Kuna gani Kuna ganin abin da yake mun ko?
Daman kai ka kashe ta? Kai kashe ta dama?
Ofisa, ka ga abin da ofisan ka yi ko?
Sake shi. Ka sake shi is an order.
DPO, kana ganin abin da ya mun a gabanka ko? To wallahi sai na ɗauki mataki a kansa. Sai ya yi nadaman abin da ya aikata mu.
A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. Wanne mataki kake son ɗauka kuma?
Abu ɗaya ne zai sa ni haƙura. Kamar yadda ya muzanta ni a cikin jama'a, haka nake so ya bani haƙuri a cikin jama'a.
Ka ba shi haƙuri. Ka ba shi haƙuri is an order.
Ya haƙuri, I'm sorry.
Ban ji ka ba. Ko ka ji abin da yake faɗa?
A'a, ban ji ba. Na ce I'm sorry, ya haƙuri. Wannan ai cin mutunci ne. Idan manya suna magana, yara su daina sa bakin su a ciki.
DPO, kana ganin irin cin mutuncin da yake mana ko? Kana gani ko? To lalle zan ɗauki mummunan mataki a kansa.
Haba Alhaji, wani kake son ka ɗauka a kansa? Bayan ka sa na sa baka haƙuri yana cikin yunifom a gaban jama'a. Yes, Alhaji.
Ina wai sa.
Ya.
Ina wai gaskiya ban sorry to say but ban ji daɗi gaskiya abin da aka yi ba. Ta yaya zan je criminal in je in same su a nan hideout ɗinsu har faɗa da ni da uniform, sannan kawai a tashi da sassafe a sake shi? Ba don na zo ofis yau da wuri ba da sai dai in zo samu a riga an sake shi, sai dan samu labari. A wannan zai kama reni tsakanina da su.
Adam kenan. To ai wani abin da ya faru tsakaninka da shi babu wani kwakwaran shaida da za mu iya gurfanar da shi a gaban kotu. Shi laifinsa ɗaya kawai shine da ya faɗa da kai kana cikin yunifa. Kuma umarni aka bani daga sama da na sake shi, shi yasa ma baka ga na neme ka ba. Daga ni har kai babu abin da za mu iya akan wannan kes ɗin. Adam, ina son in faɗa maka ko kuma in tunatar da kai. Ba dan na bi wannan abin da ya faru tsakaninka da Zanna ba, Allah kaɗai ya san abin da zai je ya dawo. Da kai za a kama da laifi dumu-dumu na kama kwalarsa da kai. Don ba ka da wani kwakwaran dalili ko hujja da ya sa kai haka ba. Batun kashe matarka da kace yayi, kotu mai alfarma ta wanke shi bisa ga zargin da kake masa. Saboda suna da manya, akwai hannun manya a kes ɗin Alhaji Zanna. Shawarar da zan baka ta ƙarshe, Adam, shine stop living the past.
Kuma yana da muhimmanci ka rage yawan zuciya.
Thank you, sir.
Thank you.
Caɓe. Tun da nake a rayuwata ba wanda ya taɓa ci min mutunci irin Adam yanda ya ci min mutunci a bainar jama'a. Wallahi ba zai yiwu ba sai na ɗau mataki. Yanda ya wulaƙanta ni a bainar jama'a, ni ma sai na wulaƙanta shi. Wannan alƙawari na ɗauka wa kaina.
SP Adam, wannan fayil da na baka sunaye ne na manya-manyan masu laifi wadda suke kashe mutane ba gaira babu dalili, sai fyaɗe da matan mutane su kwashe dukiyoyinsu. Kotu ta yanke musu hukuncin kisa a firing squad, kuma kai nake so ka jagoranci tafiya zuwa ga firing squad ɗin. Ku tabbatar nan da ƙarfe 5:30 kuna standby.
Yes, sir.
Bayan Allah, kar ku ɗauki wannan hukunci ya kasance kun yi fushi da shi. Sabila da a ƙa'ida a shari'a, duk mutumin da ya yi kisa, to dama kisa ake yi masa. Kotu ta tabbatar kun aikata wannan laifi, kun tabbatar kun aikata wannan laifi. Don haka sai dai ku yi addu'a, Allah ya sa shi ne hanya na tsiranku, kuma Allah ya sa Allah ya yafe muku ya zama shi ne gafararku. Da haka wannan kar ku ɗauki fushi a gare ku saboda an tabbatar da shi.
Allah, Allah, gani zuwa gare ka. Allah, kai ne shaida na Allah. Allah, ba ni na yi kisan nan ba. Domin da can baya na fashi da makami. Allah, kai ne shaida na, amma tun kafin na yi aure na tuba na daina. Sun nemi na kawo kuɗi domin a wanke ni daga wannan sharri da aka min. Allah, ba ni da kuɗin da zan ba da. Shi yasa aka yanke mun wannan hukunci. Ya Ubangiji, ina roƙonka da ka kula min da yarana har su girma, ya Allah. Kuma na yafe wa duk wanda suka min wannan sharrin, na yafe musu. Allah, ina roƙonka da ka bawa matana miji na gari wanda zai kula min da ita. Ina roƙonka da ka kula min da yarana har su girma, ya Allah.
One, two, fire!
Ba na son gaisuwa. ASP Adam, ka san irin girman laifin da ka aikata kuwa? I can't believe myself. A ce police officer like you zai je preying in criminal a firing squad. I'm not happy. Ai wannan idan IG ya ji wannan magana, har ni ba zan tsira akan wannan maganar ba. ASP Adam, you are finished. You must go on punishment.
Sa, wallahi da ka ji addu'an da wannan bawan Allah yake yi da kuma kalaman da suke fitowa daga bakinsa a lokacin da muka je harbe su. Da kai da kanka da sai ka ci a sake ɗaukan same da shi kotu a sake review ɗin case ɗinsa. Don ba na tunanin wannan gayan shi aikata wannan laifin. Ka ji dalilin yin haka.
Adam, you must be crazy. Go and report yourself to the provost.
I'm sorry, sir. I'm not mad. Na san me nake yi. Haka kawai ba zan bari ina ji ina gani wanda ba shi da laifi a kashe shi ba.
ASP Adam, yau ni kake ɗaga murya?
I'm sorry, sir, but I have to tell you the truth.
ASP Adam, you are suspended from all duties till further notice. Kuma ka je ka yi report ɗin kanka a wurin provost is an order.
Yalla boy, shikenan, tunda kai ma ka kasa fahimta ta. Aikin ma zan haƙura da ita. Tunda kullum ba ku jin shawarar na ƙasa da ku, sai dai ku kawai abin da kuka yanke kuke so kowa ya bi. So don haka na haƙura da aikin nan, zan haƙura da aikin nan, ya ishe ni haka. Ah!
Assalamu alaikum. Sunana Tanimu Akawu, jarumi a masana'antar Kano.
Sunana Haruna Talle Mai Fata, jarumi daga masana'antar Kannywood.
A koda yaushe, Amro Pure Water shine zaɓi na kuma shine zaɓin iyalina.
Ba ni da ruwan da nake sha in banda Amro Table Water.
Pure Water Amro ruwa ne na gari kuma tsaftatacce. Pure Water Amro babu zartsi, babu rubuɗi, ba kuma wari. Don haka shi yasa hukumar NAFDAC ta yarda da Amro Pure Water.
Pure Water Amro, wato nagari na kowa.
Ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka. Kamfaninmu na Amro Pure Water ina nan a Katako bayan Seminary.
Jos, Plateau State.
Ba mu tsaya a nan ba, Amro Table Water muna da branches a jihar Bauchi, Gombe Road da ke Inkil.
Muna nan a Nangere Road, close to New Prison, Potiskum, Yobe State.
Ina tabbatar muku Pure Water Amro ba su da na biyu.
Amro Pure Water.
Ah!
Inspector Bala.
Yes, sir.
Sace-sace, kashe-kashen manya da yara ya yi yawa a garin nan. Har ya kai ma mutane ba sa iya bacci cikin kwanciyar hankali. Kowa yana bacci cikin fargaba. Saboda haka ina so da kai da Sergeant Hafiz ku haɗa yaranku a fita su mame, babu dare babu rana. Kuma kun ga har yanzu headquarter ba su turo mana sabon operation officer wannan division ɗin ba. Saboda haka ina so ku yi wannan aikin.
Ok sir, insha Allah za mu ƙara ƙaimi a kan na da. Duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan abu, insha Allah zai shigo hannu, za mu kama shi.
Good. Kuma ina so in tabbatar maka mun samu bayanan sirri akan yadda waɗannan ɓata gari suke zama. Wajen yana kama da ofis, ba za ka taɓa tunani ko zaton za a iya aikata wannan aika-aikar a wannan wurin ba. Haka kuma ana kuma zargin cewa ma suna tare da manya-manyan makamai a wannan wurin. Don haka ya zama dole ku ƙara kula. Kuma a wannan wurin suka ajiye 'yan mata da suka yi garkuwa da su. Hakan ne ma ba su dama suke lalata da waɗannan yara har su musu ciki su haihu, daga baya kuma su kashe su. Wani abun takaici kuma sai su ɗebi jirajiran su je su sayar da su a yi ci gaba da yin tsafe-tsafe da su. Don haka daga yanzu na miƙa muku wannan aiki, amma ku sani ku kiyaye a gabatar da wannan aiki ba tare da an samu matsala ba. It's an order. Ka je kai nazari akan. To, ka dawo da office. Okay, sir. Za ku iya tafiya. Okay, sir. Thank you, sir. I wish you good luck. Thank you, sir.
Oga, na samu labarin duk ababuwan da ya shiga tsakaninka da kwamanda. Amma ina da shawara guda ɗaya, shine ka yi ƙoƙarin barin garin nan kafin ya zama ana neman ka ruwa a jallo. Don ba kowa ba ne zai fahimce ka sai mu da muka yi aiki a ƙarƙashin ka.
Inspector Bala, na gode da shawararka kuma zan yi tunani a kai.
Oga sir, sai dai kuma akwai wani operation da aka tura mu. Gaskiya zan yi missing ɗinka saboda an ce wurin yana da haɗarin gaskiya sosai.
To amma ina ga wannan ba matsala ba ne a wurinka. Tunda mun saba zuwa operation da kai kuma ka gan da nake. So idan ka je ka yi applying ɗin wannan tactics ɗin. Kuma na san ba kai kaɗai za ka je ba. Na tabbata za ku je ne da patrol team ɗinku.
Eh, undercover za mu je. Idan muka tabbatar da wurin shine za mu kira patrol team sai su zo a yi operation.
Ok, ku je amma sai dai ku kula gaskiya, musamman ma kai ko? Ku kula sosai. Nan bakin titi ne, ya kamata mu bar nan wurin ko? Yawwa. Na gode, za mu yi magana kawai ko?
Habib kenan. Ashe dai kana son rayuwarka. Ai na zaci ba za ka kawo min ita ba ne. Da na sa yara sun ɓatar da kai a doron ƙasa. Kaga, Habib, ina so ka sanar da ita meye dalilin da ya sa ka kawo ta nan gurin.
Yaya Habib, me ke faruwa ne?
Ka faɗa mata mana!
Da Allah, ki haƙuri. Ba da son raina na kawo ki nan wajen ba. Dole ne ta sa na kawo ki nan. Oga Damba ya ce in ban kawo ki ba, zai kashe ni har lahira. Ki haƙuri.
Na tabbata ke kanki kina tambayar meye dalilin da yasa kika tsinci kanki a nan. Okay?
Dan sanar da ke yanzu nan. Na ganki ne a bakin kasuwa da ke da shi. A lokacin da na ganki, sai na ga lalle kin yi kama da irin 'yan matan da muke so domin mu kawo su wannan gida don mu yi rainonsu su haifa mana jariri ko jaririya. Wannan shi ne dalilin da ya sa na sa Habib na ce lalle lalle ina buƙatar ya ɗauko ke kawo ki nan. Duk da cewa Habib ya yi gaddama lokacin da na umarce shi ya kawo ki nan, amma bai isa ya kauce wa umarni na ba.
Yaya Habib, ashe da iya haɗa kai da kai a cutar da ni ban sani ba. Yaya Habib, ka manta alƙawarin da kai wa mahaifiyarmu kafin rasuwanta akan da ka kula da ni har iya tsawon ƙarshen rayuwanka.
Kin ga 'yan mata, ba wai Habib baya son ki ba ne. Habib yana matuƙar ƙaunanki. Bambancin ɗaya ne kawai. Habib ya fi son rayuwarsa fiye da taki. Sai mai gida. Oke, shi kenan mai gida. Gani nan zuwa. Abin da nake so da ku shine ina so ku ci gaba da riƙe ta. Duk abin da ya kamata ku bata, ku bata, ku bata kulawa yadda ya kamata. Ni zan je amma zan dawo. Good job, Habib.
Watan 'yan sanda ne ku masu leken asiri. To bari ku ji in gaya muku. Yau yanka ku za mu yi gunduwa-gunduwa mu ajiya inda ba za a sake ganin ku ba.
Uyesu.
Allah tashi Allah.
Ke kira. Hasina!
Zan kira ka. Mummy tana kira na. Zan kira, zan kira.
Zargin da muke wa Malam Bash yau ya tabbata ɓalo-ɓalo, na kama shi hannu dumu-dumu yana ƙoƙarin lalata tarbiyyar ɗaliba.
Besti, jiya ka hau TikTok kuwa?
Ni na hau TikTok kuwa. Na ga wannan 'yar South African tana live video kusan sintir na ganta.
Jahila ba a mata wuci. Wannan ita ce abin da na fi kewa idan na koma makaranta.
Yaya haka?
Kina da babban waya kuma kina bai kace wata 'yar ƙauye. In Allah yadda sai na yi arziki da ke bestie.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.